Daddy, insha Allah zan kula da komai.
Allah ya maka albarka.
Amin, Daddy.
Allah kuma ya tsare. Sai ka dawo. Allah ya tsare.
Malam, lafiya?
Lafiyar ce ta kawo ka har yasa na zo kusa da ke na tsaya.
Oh, sai dai kuma ka makara. Dan kaga yanzun nan aka kira ni. Jirgin da zai kawo min kayana ya zo, to shi yasa nake sauri. Na zo.
Ki ce mun yi anko. Ni ma daddy na ne ya mun waya. Ya ce in biyo ta jirgin ruwan nan, akwai kayansa da za su zo, zan sa su a hanya su je su kai wa daddy na kayansa.
Oh, to kaga ba wannan ba. Ga mota ta can na bayar a wanke mun. Kuma wallahi na manta da ATM ina a gida, kuma yanzu gashi 10,000 zan bashi.
Ba matsala, ba ni akawun namba ɗinki yanzun nan in miki transfer sai ki ji alert.
Ah, to ni da na bar abin ATM ina a gida, to ta ina zan je da abin nan kuma? Haba.
Gashi kuma yanzu zaki biya.
Shine ai kuma yanzu zan bashi ne ai ko.
Ai 'yan mata kin zo da sa'a.
Haba.
Akwai kuɗin nan a jikina. Taso.
To shikenan, na gode dai, amma dai tunda shine kawai zan bayar, amma kuma na ga ba su da yawa ne.
Shi yasa na ce kar ki damu, ki ban akawun ɗin naki, yanzu zaki ji alert mai fasa waya.
To amma tunda dai kawai shi zan bayar, ai ba wani abu ba ne, zan ɗan bashi haka.
To shikenan.
Amma ni ka san ni babbar yarinya, bana son dinga riƙe waɗannan abubuwa. Ƴan ƙanana ƙananan nan.
Haka ne. Gaskiya ne, na gani a goshinki ai. Yanzu in ba damuwa ina so ki ban lambar ki.
Okay. Gashi. Yanzu.
Da fatan dai kina WhatsApp ko?
Aha ba. Kalle ni fa, babbar yarinya. To akan me ba zan yi WhatsApp ba?
Gaskiya ne, na gani ai.
To kaga yanzu bari in ɗan zagaya in gani watakila ya gama. Sai in bashi. Sai in tafi, sai mun yi waya ko?
To shikenan.
Okay.
Zan kira ki fa.
Okay.
Kar ki damu fa. Za ki samu kuɗi yarinya, in dai kuɗi ne.